Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar Makaho, kashi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. A hankali nake jin sanyin asuba yana ratsa ni har cikin ƙashi. Kowa ya san yadda sanyin asuba yake lokacin zafi. Juyi na yi a hankali, amma sai me? Jin wani abu ne ya takure ni. Bude ido na yi sosai. Me zan gani? Ni Sumayya a kwance raɓe-raɓe a jikin makaho. Ai ban san sanda wuntsula gefe ba. Kullum maganin sauro na buge ya faɗi ƙasa akan simintin da kali ya fashe. Jin ƙaran fashewan abu ne ya saka shi farkawa. Cikin sauri ya miƙe yana tambaya ta, "Lafiya?" Ni kam na kasa ba su amsa, to me zan ce? Cewa zan yi ka taɓa ni? Ko kuma na ce masa a jikinka na farka na ganni? Cikin ɗan daburcewa nake magana. Babu fa, dama na tashi ne ban sani ba, na buge kwalba ya fashe. Bai da ji miki ciwo ba ko? Ya faɗa cikin hanzari. Cikin hanzari yake ƙarasuwa wajen da yake jiyo muryata. A'a, ban ji ciwo ba. Oke, Allah ya kiyaye gaba. Da amin na amsa masa. Daga ni har shi alwala muka hanzarta fara yi, jin an yi raka'a ɗaya a masallaci. Muna kammalawa ɗaki ya buɗe, ya cire kayan jikinsa ya ɗau jallabiya ya saka. Ni kan hijab kawai na ɗauka na saka har ƙasa, sai sallaya guda biyu na zo na shimfiɗa mana. Jin an sallame sallah a masallaci. Na hau kan sallaya ɗayan na yi gyaran murya. Jin hakan ya sa a hankali so matakowa yana nufo inda nake. Ganin yana nufo ni ya sa na ce masa, "Ga sallaya na shimfiɗa maka tun na ga baka samu jam'i ba." Ba musu ya rinka lalube, har ya ji kafansa ya taka wani abu mai laushi sosai. Wanda laushin abin yawa mata da kafet ɗin ɗakin. Hakan ya sa ya gane sallaya ne. Hawaye ya sai ta gabar ya tada sallah ina bin sa. Muna idarwa na ga ya kama karatun Alkur'ani cikin Suratul Kahfi, cikin zazzakan muryarsa mai ɗauke da nutsuwa, irin ta kamilallun mazan nan. Da kai yake karatun wato hadda. Ni ma miƙewa ni ɗauko Alkur'ani na buɗe. Ina duba ayoyin da yake karantawa har ya kai ƙarshe. Babu gargada, kowane harafi ya ba sa hakkinsa. Sosai na yi mamaki, amma da na tuna idansa ne Allah ya jarabce shi da shi, ba zuciya ko ƙwaƙwalwarsa ba, ba abin mamaki ba ne ba. Sai da ya kai ƙarshen suran sannan ya tsaya. Muka yi askar sai kusan 7 ya tashi. Na naɗe sallayan na yi waje. Duk da akwai nefa hakan bai saka na kwanta ba. Fita waje na tattare mana shimfiɗar na mayar ɗaki. Tsintsiya na ɗauka na fara sharan baranda na share ƙasa. Jin bata dawo ta kwanta ba, kuma ya ce tana shara ya saka shi miƙe shi ma yayi waje. Gaida ne yayi na amsa masa babu yabo ba fallasa. Takalminsa ya saka cikin lalube, yayi kicin ɗin. Yana shiga kicin ɗin wajen da ya san ina tara kwanuka da kuma bojuwaye, wato tukwane. Ya fara tattarawa yana kawo wajen wanke-wanke har ya gama kwashewa. Bokit ya ɗauka, randa ya wuce a hankali. A hankali ya ɗau moɗa wanda yake kan randan, da hannunsa ɗaya ya buɗe randan. Moɗan ya zura a ciki zai ɗibi ruwa ya ji wayan. Sai da ya ɗan kufa kafin ya ji ruwan a can ƙasa. Hakan ya sanar masa cewa ruwan randan saura kaɗan kenan. Fasa ɗiba ya ɗauki boket ɗinsa ya kama hanyar fita. Ganin ya kama hanyar fita ne ya saka ni tambayarsa. Ina za ka da boket kuma? Cikin sanyinsa na halitta ya ce, ruwan randan ne sauran kaɗan. In na ɗiba ba za ki samu wanda za ki aiki da shi ba, shi yasa zan je rijiya na ɗebo. Rijiya? Na sake tambayarsa. Eh, ya ban amsa. Kamar zan hana sa sai kuma na yi shiru na kama kwashe sharata. Jin ban ce komai ba yasa ya cigaba da tsayuwa a wajen bai tafi ba. Ganin ya ki tafiya ya saka ni cewa, ya kuma ka tsaya? Fita yayi, ni kuma na shiga kicin na kama haɗa mana breakfast. Yana fita rijiya ya nufa, da lalube har ya isa. Da yake rijiyar ba bakonsa ba ne ba, ya gane hanya. Guga da ke gefen rijiyar ya laluba, ya zira da bismillah. Sai da ya bari ya ɗanyi 'yan seconds kafin nan ya sake ɗagawa. Jin ya cika, ya ja. Sai da ya cika bucket ɗin dam kafin ya sunkuci bucket ɗin da hannu ɗaya, ɗayan hannun kuma ina laluban hanya. A haka har ya samu ya shigo kofan gidan ya zuba a randa. Ganin wahalan da ya sha a kafa ɗayan ma kafin ya kawo, duk rabin ya zube a jikinsa. Gashi ya fi minti 10 daga rijiya zuwa kofar mu yana lalube kafin ya gane. Haka kawai na tsinci kaina dakatar da shi domin ganin yana ƙoƙarin juyawa ya ƙaro. Ka bar ɗiban ruwan nan haka, san. Ban ƙarasa ba, saboda ganin ɗaya daga cikin yaran gidan ta shigo wata budurwa ko sallama babu. Budurwan ta buɗi baki ta ce, wai in ji inna ka bata 200 za ta sai goro. Cikin sanyi ya ce, yau ban kwana da kuɗi ba sai naira 100 kacal, kuma ita nake so na siya mana kayan miya za mu karya. Ta yi haƙuri zuwa anjima idan na fita na samu ciniki zan ba da a kawo mata. Cikin bala'i take cewa, eh lallai, wato matarka ta fi inno kenan. Daɗin abun ma mun san auren liƙi aka maka da ita ba wai don ka kai a baka ba. Shi dai bai ce mata ƙala ba. Ke kuma duk kuɗin da yake da shi ko na ce gidanku suke da shi sai kin jira ɗarin karyawa? Tana faɗa tana nuna ni. Ai ba.
Ban san sanda na yi sufa ba na tsaya a gabanta ba. Ke? Kar ki kuskura ki saka ni a cikin haukanki da jahilcinki. Kar ki yadda in karta miki layin rashin mutunci a gidan nan. Duk iskancin ku ya tsaya ku ya ku, kar ki kuskura ki saka ni a ciki. Idan takama ku bariki da rashin kunya, wallahi ni zan gyara miki zama. Bace min da gani. Cikin tsawa na karasa magana ina nuna mata ƙofa. Tabbas ta tsorata da ni don bata ɗauka ina da baki haka ba. Da saurinta har da tuntuɓe take fita. Bayan ta fita juyawa ne na kalle sa, yana tsaye kamar ruwa ya ci sa. Wani abu mai kamar tausayi tausayi da kuma takaici takaici ne ya kama ni. Ganin kwata-kwata na rasa me yasa 'yan gidan suka raina masa wayo, ko me yasa suka raina shi oho. Ɗaki na shiga na ɗauko jakana, gudan ₦1,000 na ɗauko. Fitowa ta yayi daidai da shigowar wata dattijuwar mata cikin bala'i take cewa, "To, ƙaramar mara kunya kina ina? Har kin isa ki shigo gidan nan jiya jiyan nan ki ce kin nuna mana iskanci? Dama tun da na ga kwanan ki uku a gidan nan, amma ko gaishe baki zo kin yi ba. Tun daga nan na san ba abin za ki karsa mijin aure ba. Rana tsaka aka liƙa masa ke." Ba tare da na kalle ta ba na ce, "Yayan Khadija, bilis ka bata kuɗin da yake aljihunka." Ba musu ya laluba cikin aljihun nasa ya ɗauko ya miƙa mata. Fisga ta yi tana sababi, ka ji da shi da munafurcinka. Daga ni har shi ba mu tanka mata ba har ta fita. Albarkacin girmanta ne yasa na ja baki na ban ce mata komai ba. Jin ta fita yasa na miƙa masa 1,000 na ce masa, "Gashi nan sai ka siya mana kayan miyan mai ɗan yawa da kayan shayi. Daga nan sai ka kira mana ɗan garuwa ya kawo mana ruwa." Cikin sanyinsa yake cewa, "Ki haƙuri Sumayya, ni ke da alhakin ɗaukar nauyinki a kaina, ba zan iya karɓan kuɗinki ba. Sannan ina mai baki haƙuri da abin da 'yan gidanmu suka yi miki, ki haƙuri." Daga nan ya ce mata, "Bari ji na karɓo mana kayan miya da kuma kayan shayin." Da wani kuɗin kenan? Yanzu ba gama cewa baka da kuɗi, ₦100 ce kawai da kai. Eh haka ne, amma zan karɓi kayan a shago ne. In na fita sana'a Allah ya ba da kasuwa tunda makocina ne sai na miƙa masa. Amma ni ba zan iya karɓan kuɗin ki ba. Au, ni ce maka na kyauta na baka? Ai bashi na baka, idan ka samu sai ka biya ni. Na ce masa garin da gaske yake bashin zai fita ya karɓa. Dan jim yayi sai kuma ya karɓa ya fita. Kicin na koma na sauke makaroni, ganin ya nuna na juye a kwando. Wanke-wanke da na tara na kama wankewa, da yake babu yawa. Plate ne guda biyu, sai cup guda biyu, sai cokula da kuma tukwane guda biyu. Kafin ya dawo har na kammala. Yana dawowa na yi miyan stew da kifi busasshe manya-manya guda biyu, wanda aka min shi katon guda na gara. Wanka yayi ya canja kaya, ya kwanta a kujerar da yake ɗakin. Ina gama girki na zuba masa, na kai masa. Na kai cikin ɗakin na yi gyaran murya na fita. Wanka na yi na shiga ɗakin. Towel ɗina mai ɗan girma na ɗaura yau kam. Zama na yi na shafa mai da fauda na saka kwalli sai man baki. Yana gama ce ibi kwanukan ya kai waje. Yana fita na ibi kayan na saka rigana a baya ce mai kyau wanda ya karɓi jikina. Gyalen kuma na ɗaura a kaina. Na kura wa kaina ido ta madubi. Ban san lokacin da hawaye taru a idanuna ba. Sun raba ni da aikina. Sun saka mahaifina ya datse min account ɗina, wanda da gumi na tara rabin kuɗin da yake cikinsa. Sannan kaf Jalingo sun rasa mijin da za su aura min sai miji makaho. Wanda ko kwalliya na yi bai san na yi ba. Ni karan kaina sunan ina matansa bai san ya nake ba. In ba dai murya ta ya ji ba bai san ina wajen ba. Mene musu a rayuwa? Me na tsare musu da ba sa ƙaunar ci gaba ta komai ƙanƙantarsa a rayuwa a matsayinsu na ƴan uwan mahaifina? Duk a raina nake wannan zancen, hawaye na bin kumatuna. Kin yi kyau. A bazata na jiyo shi, cikin mamakin jin muryarsa a ɗakin wanda ban san yaushe ya shigo ba. Idanunsa kuwa suna saitin gado yana ƙyaƙƙyata su. A nasa tunanin a saitin inda nake kenan. Ban san lokacin dariya ya kama ni ba, hawaye yana bin fiskata. Duk a tare nake cewa, da wani idon ka ga na yi kyau, wa ma ya ce maka kwalliya na yi? Ni ko kaya ma ban saka ba. Na faɗa ina duban sa. Har lokacin baki na ɗauke ki da murmushi wanda haƙorana masu haske suka bayyana. Wanda haƙorin makka na ma suka bayyana guda biyu na gwal wanda suke gefe da gefen haƙorana na gaba suka bayyana. Na kasa riƙe murmushin abin da ya yi. Abin da ya bani dariya musamman lokacin da ya furta kuma idonsa yana kallon wani wajen. Sam ransa bai ɓaci ba da abin da na ce. Hasali ma wani sanyi ya ji a ransa, jin sautin dariyanta a karo na farko a kunnensa. Zuciyata ce ta sanar da ni kin yi kyau. Ai kuwa zuciyanka ba ta faɗa maka daidai ba, domin kuwa ni ko kwalliya ma ban yi ba ato. Za ki iya rantsewa? Na rantse na yi kwalliya, amma tsakaninka da Allah ta ya ka gane? Bayan kin shiga ɗakin nan kina zaune akan dressing mirror. Ina jin ki kika ajiye wani abu kaman gungumi. Kin fi minti 17 kina ajiyewa kina ɗauka. Hakan ya tabbatar min da cewa kwalliya kike yi. Khadija ma in tana kwalliya haka nake ji. Buruntun da na ji kina yi lokacin ina cin abinci, shi ya tabbatar min da cewa kina kwalliya ne. Lalle fa. Kawai na ce masa na yi shiru. Zan fita, da me da me ake buƙata, ya ce mini. No, ba komai. Tunda kayan miyan safiya da ka siyo zai kai mana kwana 4 zuwa 5. Kaga zuwa wannan lokacin ka samu ka biya ni kuɗi na. Oke, sai na dawo.
To, na ce masa, ya saka kafa ya fita. Komawa ne na zauna ina jin haushin kaina da na saki baki ina tanka masa. Kunna TV na yi, fanka ma tana kaɗawa. Kwanciya ne ina kallon tashan Zee Cinema, ina kallon wani fim mai suna Bang Bang. Sosai fim ɗin ya min sosai don yayi daɗi. Ƙarfe 10 na ji sallaman Khadija. Miƙewa ne ina amsawa. Na fito waje, ita ce tsaye hannunta ɗauke da kulan jiya. Ina kwana, anti? Lafiya lau, alhamdulillah, ya goggo? Lafiya ta ce, tana gaida ki. Aiko ina amsawa. Ki shigo mana. A'a anti, tafiya zan yi yanzu. Aiko baki isa ba, shige mu wuce ciki, yau yi ne ma zaki mun. Ba musu ta shiga ɗakin, muka zauna muna kallo. Sai ƙarfe 11 na miƙe na shiga kicin ɗin na fara aiki. Sai ganin Khadija na yi, ita ma ta shigo. A'a Khadija, yau fa ba abin da zaki, hutawa zaki, yanzu nan zan kammala na fito. A'a anti, wallahi ba zan iya zama ba, kina aiki ina zaune? A'a, zan taya ki. Ba yanda na iya, haka muka kama aikin. Sai ƙarfe 1:30 muka kammala. Tuwo miyan kuka na yi, na yi shi da yawa har dare kawai domin na huta. Na zuba wa yayin Khadija nashi a kula na kulle. Sannan na buɗe wani kulan shi ma na zuba na daban na dare. Muka yi sallah ta kai masa nasa. Tana dawowa na zuba mana muka ci muna hira. Ni kam Khadija, wani school kike zuwa ne? Anti, bana zuwa makaranta ai. Ban gane ba Khadija. Eh, na kammala junior set. Shi ne zaki ce kin gama karatu? Eh anti, na gama JSS 3 amma ban daura senior set ba. Me yasa? Shiru ta min alaman ba ta son bani amsa. Ni ma ban takura ta ba, na canja mana zancen da wani. Khadija, ni ka akwai wanda kika sani ne wanda ta iya kitso? Kaman budurwa haka wanda ta zo gida ta mun, ina so zan wanke kaina ne. Anti, ba ga kan naki a tsefe ba, ba za ki wanke ba sai kin kitsa? Ai Khadija, bana iya wanke kaina a tsefe, idan na wanke kaina ciwo yake min. Lalle kan anti, bari mu kammala cin abincin sai na kama miki in mun gama. Au, kin iya kitso kenan? Zan dai kama miki. Ko kuma za ki cancara mun ba? To na yadda. Muna gama cin abincin Khadija ta kama mini kaina guda shida. Na tashi na je na yi wanka, na haɗa hadda kaina na wanke. Sai na riƙe Khadija har yamma kafin na bata ta tafi. Sai yamma ya dawo kamar yadda ya saba. Haka yau ma yayi wanka, yayi sallan isha muka ci abinci. Yau akwai nepa tun safe har yanzu ba su ɗauke ba. Dukkan mu muna zaune a ɗaki ina kallo, shi ma da idonsa biyu. Sai ƙarfe 10:25 saka kayan bacci na muka kwanta. Misalin ƙarfe 1 na dare na farka da wani irin azababben ciwon ciki. Wannan tun da na yi wayo ban taɓa yin irinsa ba. Wani irin ciwon ciki ne mai tsananin gaske. Tun ina daurewa har na fara kuka ina nishi. Duk iskan fanka da yake kaɗawa a cikin ɗakin amma gumi nake yi. Cikin bacci yake jin kuka-kuka nishi-nishi daga ji na azaba ne. Cikin ɗan hanzari ya miƙe da sauri ya sauka kan kujeran. Cikin azama yake magana da muryarsa yana rawa. Jin da gaske Sumayya ce mai kuka da nishin. Sumayya, Sumayya, lafiya kuwa? Ya faɗa yana laluɓin inda nake. Ni kan tsaban azaba na salubo ƙasan kafet daga kan gadon. Ina durƙushe ina riƙe da cikina ko amsa na kasa basa. Da lalube ya lalubo ni, ya dafa kafaɗata cikin muryarsa yana rawa yake cewa, Sumayya, lafiya kuwa? Me yake faruwa ne? Ki mun magana mana. Cikina, cikina. Na ce ina ƙara fashewa da kuka. Hankalinsa in yayi dubu ya tashi. Hannu ya sa ya ɗauke ni cak kamar ya ɗauki ‘yar bebi. Da lalube ya ɗaura ni akan gadon. Ni kam tashin hankali bai bar na san ya ɗauke ni ba. Tsaban azaba jiki na har ɓari yake yi. Sosai hankalinsa ya tashi. Miƙewa zai fita. Cikin rawan jiki na kama hannunsa na damƙe cikin nawa wanda yake rawa sosai. Cikin muryar ciwo da ƙarfina nake cewa, "Don Allah kar ka tafi ka bar ni, zan mutu. Ka miƙo min wayana na kira babana kar na mutu." Sosai zuciyarsa ta tsinke jin tana ambatan mutuwa. Amma ya daure cikin sanyin murya yake ce min, "Kin ga yanzu dare ne, bai kamata ki kira sa ba, in kin kira sa zaki ɗaga masa hankali, kuma bai kamata ki ɗaga masa hankali ba. Bari na je ko Allah zai sa na samu Iro sai ya kai mu asibiti da keke napep ɗinsa. Kin ji? Sannu." Gaskiya ya faɗa, hakan yasa na sakar masa hannunsa ya fita. Waje ya fita ina lalube, ya ɗauki sandarsa akan dakali. Laluben ya sake ya fita kofan sashin. Yana lalube har isa hanya kofan gidan, wanda yake ɗauke da ɗakunan samari har guda bakwai. A kofan ɗakin Iro ya tsaya ya fara buga masa ƙofar yana kiran sunansa. Cikin bala'i ya buɗe kofan ya fito. Kai dan Allah lafiya? Ina cikin bacci ƙarfe 1 zaka zo ka buga min ƙofa don wulakanci ko me? Dan Allah Iro ka taimaka min. Matata ce ba ta da lafiya sosai, shi nake so ka zo ka taimaka mana dan Allah sai mu kai ta asibiti. Kan uba, a daren nan ban ga shegin da ya isa suka ni fito ba wallahi. Ko inda ce babu lafiya babu inda zani, bare wata banza can matarka. Dan Allah ware ka bani waje ni kam. Yana gama masifarsa ya koma ɗaki ya banko ƙofa. Haka ya juya, dan ya san tunda har Iro ya ce ba zai taimake su ba, babu wanda ya isa ya saka shi ya ɗauke su. Waje ya fita amma titin shiru, babu motsi babu komai. Ya kai minti 30 bai ji motsin komai ba.
Dole ya haƙura ya juya ya komo cikin gida jikinsa a sanyaye. Ƙofar ya shigo cikin hanzari ya isa ɗakin. Har yanzu dai kukan take yi. Gadon ya hau a hankali ya isa gare ta. Cikin sanyi yake ce mata, "Don Allah Sumayya ki yi haƙuri, wallahi ban samu abin hawa ba." Cikin muryan kuka ta ce, "Ka duba min wayata akan dressing mirror ka bani, zan kira Abi." Bayan da ya iya dole ya bata wayan, ganin irin azabar da take sha. Gashi ya kasa nemo mata mafita, ga ciwon take ciki. Sauka ya a gadon yana lalube har ya gane inda dressing mirror ɗin yake. Har Allah ya sa ya samu inda wayan yake ya miƙa mata. Karɓa na cikin nishi nake lalubo namban Abi. Na kira sa ya kai sau biyar amma baya ɗagawa. Turan da aka kawo ni gidan nan ko na kira sa baya ɗagawa. Sai a na biyar ɗin ne cikin sa'a na samu ya ɗaga. Cikin muryan kuka nake cewa, "Abi zan mutu, ciki na ciwo yake min, ka zo ka kai ni asibiti." Abin da na ji ya faɗa ne shi har hargitsa min ƙwaƙwalwata. Yau ne ce Abi har yake cewa in mutu bai da asara, kuma kar na sake kiransa cikin tsakar dare yana bacci. Anya Abi na ne kuwa? Mai sona da tausayina da son ganin farin ciki na shine yake furta haka a gare ni? Shikenan shi ma Abi yanzu baya so na. Wayan na sake ɗaura a kunne na, amma Abi ya kashe call ɗin. Ban daddara ba na sake kiransa. Wannan karan kan line busy ya danna min. Me na yi masa ne? Lafiya lafiya muka rabu cikin kewan juna da addu'a tare da fatan alheri haɗe da min nasiha. Ban san lokacin da sabon kuka ya ƙwace min ba. Sosai hankalin Al'amin ya tashi. Bai san lokacin da ya iso gare ta ba ya kama ta ya rungume ta cikin wani irin yanayin rashin hankali yana lallashin ta. Ƙara rungumar sa na yi na nainaye masa a jiki ina kuka mai taɓa zuciya. Wannan kukan ba na ciwo ba ne kaɗai, har da na baƙin cikin abina. Shi ma ya juya min baya a dai lokacin da na fi buƙatar sa. Haka ne ta fama da ciwo daga ni har shi ba rintsa ba. Sai addu'o'i yake tofa min, haka muka kai har ƙarfe 4 na asuba. Ji yayi ta ja numfashi da ƙarfi sai kuma ya ji komai nata ya sake. Dama har lokacin tana jikinsa. Cikin wani irin rikicewa jin bata motsi ya saka shi miƙewa, ya ɗaga ta cak ya saka ta a kafaɗarsa. Ya fita a ɗakin ko ƙofar bai rufe ba tsaban tashin hankali. Fita ya a sashin ya yi hanyar ƙofar gida. Haka ya rinƙa lalube don ko sanda bai riƙe ba ya fita da ita waje. Ya je titi shiru, ya rinƙa takawa gefen titin ba tare da ya san inda ya nufa ba. Cikin ikon Allah sai ga wata mota ta zo wucewa. Ganin su cikin wannan halin ya saka shi tsayawa saitin Al'amin. Yana tambayarsa, lafiya kuwa ya gansa da mace ɗauke a kafaɗansa ba ta ko motsi? Gashi ko takalmi babu a kafansa da asuban nan. Da sauri ya juyo wajen da yake jiyo muryar mai motan. Dan Allah ranka shi daɗe ka taimaka mini. Mata ta ce ba ta da lafiya, wallahi tun jiya yanzu haka su ma ta yi. Ina so na kai ta asibiti amma ban samu abin hawa ba. Allah sarki shiga mu je. Ni ma kwana ce ta kama ni a hanya sai yanzu na shigo gari. Allah ya saka, na gode. Ya faɗa yana lalubin murfin motan. Tsabin tashin hankali ya ma kasa buɗewa. Abin ya ba mai motan mamaki. Ya dai malam? Lafiya na ka kasa buɗewa baka shiga ba? Ba na gani ne ka taimaka min ka buɗe min. Ba ƙaramin mamaki ne kama mai motan ba. A ce mutum kamar wannan baya gani? Lalle kowane bawa da kaddaransa. Fitowa ya zo ya buɗe masa. A hankali ya shimfiɗa Sumayya a sit ɗin baya, shi ma ya shiga motan ya rufe. Ya zagaya shi ma ya shiga mazauni ya ja motar. Wani asibitin zan kai ku? Duk asibitin da ya fi kusa da mu ka kai mu. Ok? Ya ƙara gudun motar. Cikin lokaci ƙanƙani suka isa FMC kusa da Sintali, unguwar su Al'amin kenan. Suna isa emergency mai motan ya kai su. Fita ya shiga hall ɗin ya kira nurses ɗin a zuwa ɗauki mara lafiya. Suka fito suka ɗauki Sumayya a bisa keken marasa lafiya aka wuce da ita domin taimakon gaggawa. Likitoci suka rufu a kanta domin ba ta taimakon gaggawa. Shi kuma nurse ta ce masa ya je ya sai mata kati a buɗe mata file. Wajen sai da katin ma da taimakon mai motar ya gane. Kuɗin katin ₦300 ne, matar ta faɗa masa ta window. Ba ƙaramin tsinkewa yi ba, sai yanzu tunaninsa ya dawo jikinsa don ko sisi ba shi da shi. ₦150 ne a jikinsa tun jiya. Ya Allah ka taimake ni. Abin da ya faɗa kenan a ransa. Malam ko baka ji ba ne ba. Na ce 300 ne kuɗin katin ka. Shiru yayi ya ma kasa magana. Mai motar ne ya fahimci ko sisi bai da shi kenan. Fiye da 300 ya biya kuɗin katin. Me sunan majinyaciyar? Tambayarsa ake me sunan marar lafiya? Sumayya. Surname ɗinta. Shiru yayi yana tunani. A hankali ya ce, Abdulsalam shugaba. Ya faɗa don in bai manta ba haka ya ji a gurin ɗaurin auren aka faɗa. Sai ta sake ɗaga kai ta kalle sa. Jin sunan da ya faɗa a matsayin mahaifin mara lafiyar da suka kawo. Lokaci kankani aka buɗe mata fayil ɗin. Ya marasa bakin godiya, sai godiya ke mai motar. Na gode bawan Allah, ba abin da zan ce maka sai Allah ya saka maka. Ba komai ka gode wa Allah. Sunana Ammar, ina zaune da iyayena a unguwar Millionaire Suite. Ya faɗa yana kama hannun Al'amin yana masa jagora zuwa masallacin da ke cikin asibitin.
Suka yi sallah, suka dawo kan kujerun cikin hall ɗin suka zauna. Nurse ce ta fito tana tambayar. Su waye suka kawo Sumayya Abdulsalam, shugaba? Miƙewa suka yi, Ammar yana riƙe da hannun Al'amin suka isa wajen da take. Ga mu nan. To masu sauraro, duka duka a nan zan dakata, sai dai mai fatan Allah ya ba wa Sumayya lafiya. Ga dai Al'amin a asibiti, kuma Al'amin babu kuɗi a hannunsa. Ko me ke damun Sumayya? Abu ne na cin kuɗi ko ba na cin kuɗi ba? Sannan wane ne wannan Ammar ɗin? Domin cinye daga kaya tsakanin su, sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu tsaya daga inda muka tsaya. Ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.